Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wallahi Daddy, zan gyara. Idan kuma na ƙara yi, za ka kore ni daga cikin wannan ma'aikata.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Amma dai yanzu, daga yau ba sunana Hajiya Isa ba. Sunana
Ke yi min shiru, ba na son shashancin banza. Za ki zauna na tsawon lokaci a gida. Idan kin gyara, za mu gani. Da kin san yadda kika karya daraja da martaba gidan Matawalle, ba za ki buɗe baki kika yin wannan maganar ba. Ba tarbiyya ta bace wannan. Karima Kiyo, ina baki haƙuri akan cin mutunci da cin fuskar da suka yi miki. Ki ɗauka cewa wannan abin ya faru da ke ne saboda wani matsayi da Allah yake so ya kai ki.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah bai taɓa jarrabar bawa da wani bala'i ba, alhalin yana kan wannan tafarkin bala'in, face sai Allah ya sa wannan bala'in ya zama kafara da kuma tsarkakewa a gare shi. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata musifa da za ta samu wani mutum musulmi har sai da ya ambaci hatta da ƙaya idan ta soke shi, face sai ɗayan halayen ne ya same shi: ko dai Allah ya yafe mishi wani zunubi wanda ba zai yafe mishi ba sai da irin wannan musifar, ko dai ya kai shi wani matsayi na girmamawa wanda ba zai iya kaiwa wannan matsayin ba sai da irin wannan musifar.
Don haka ni da kaina na ɗora ki a matsayin admin officer. Daga yanzu duk wani ma'aikaci yana ƙarƙashin ki a wannan ma'aikatar.
Daɗin cin Wani ba zai cutu ba.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ranka ya daɗe, yadda kai min ɗin nan, ina roƙon Ubangiji ya kare ka daga sharrin masu sharri. Ya ji kan magabatanka, ya raya maka zuri'arka.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah, na gode sosai.
Allah ya taimake ka. Ina ganin da a bar wannan kujeran empty babu kowa a kansa, me zai hana a ɗaura Hajara na wani lokacin kafin Aliyu ya zo?
Hajara ba ma'aikaciyar wannan ma'aikatar ba ce. Ba ta cancanci a ɗaura ta a wannan matsayin ba.
Ai ranka ya daɗe, ko iya wannan bajintar da Hajara ta yi ya nuna cewa za ta iya.
Mumina, idan kina buƙatar aiki a wannan ma'aikatar, ki kawo takardunki. Idan kin cancanta, sai mu baki muƙami.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Umar Hashim, kai za ka zauna a kan wannan kujerar.
Alhamdulillah.
Abu ɗaya zan umarce ka, ka tabbatar da cewa ka hukunta Jibril da duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan abu. Zo ka zauna a kan wannan kujerar a idan Matawalle.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Bismillah.
Congratulations.
Thank you, sir.
Na taya ka murna.
Na taya ka murna.
Godiya nake.
Na taya ka murna.
Na gode.
Muna taka murna.
Congratulations, Umar Hashim. Na gode.
Ranka daɗe, ina taya ka murna ni.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Tare za mu tafi da ke ko kuwa za ku taho da Sara?
A'a, za mu tafi tare da ita.
Sai kun zo.
Sai mun taho.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Kuma za mu iya tafiya ko? Masha Allah. Mu je.
Yanzu ya ke ji a ranki?
Godiya da girmama Ubangiji.
Na so a ce Hajara aka ɗora kan wannan kujerar. Amma babu komai. Na tabbatar da cewa Aliyu yana dawowa dole ne Umar Hashim ya sauka daga kan kujerar.
Ranki ya daɗe, Aliyun zai zo ne?
Nan da kwana 3 masu zuwa Aliyu zai zo.
Ji aikin hankali. Ke kaɗai a gidan Matawalle.
Ina da yaƙinin cewa al'amura da yawa za su canza a cikin wannan ma'aikata. Komai zai gyaru, ni zan tafi.
Insha Allah. To ki gaida gida.
Zan kira ki.
Sai na ji ki.
Na gode muku a bisa jajircewarku.
Zan nemi kujerar da Umar Hashim ya bari domin in hukunta su Jibrin. Da dukkan ma wasu barayi da suke cikin wannan ma'aikatar.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk
PA PA kina nan yanda kike.
Ya ba daɗin cin alkhairi, wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban
Small Hajiya. Ke ce ƙaramar su, ke ce babbar su. Malam Iro International. Bismillah sa'a.
In ba so za a yi ba.
Na taya ka murna da ci gaban da ka samu, duk da dai ci gaban mai haƙar rijiya ne, yayin da haƙansa yake zurfi, yake daɗa yin nisa, kuma yana daɗa ganin duhu. Ka san me zai faru? To ƙasa ce za ta rubto kanka, ta cike ka a cikin wannan ramin. Kamar yadda ka zo a matsiyaci, na rantse sai ka koma a matsiyaci. Idan kuma ba haka ba, ni ba jinin Matawalla ba ce.
Yayin da hasken asuba yake ketowa, ke kuma kullum cikin duhu kike danna kanki. Hakika, ke jinin Matawalle ce, kuma kin gado shi a ɗabi'a. Kin tsane ni, kin ɗauki ƙiyayya kin ɗora min a kaina domin na ki duka mai izzaki. Sai gashi yau a gabanki Matawalle ya miƙe domin ya girmama gaskiyata da amanata. Wannan bai ishe ki ishara ba? Kin kira ni matsiyaci, amma kuma gashi a gabanki abin alfaharinki ya kira ni da mai daraja. Idan sarki ya yabe ka, zagin mafade kuma wannan hassada ne. Cuta guda biyu tana damunki: girman kai, rawanin tsiya, yanzu kuma shedan ya saka miki hassada. Kin san da ƙarshe me zai samu da ke? Sai izzarki ta zama izina ga masu irin wannan halin naki. Sai na koya muku hankali ta yadda babu wani wanda zai ji sha'awar ya zama irin ki.
Da ana da wadatuwa.
Ya kamata mu ma mu watse tunda mai girma Matawalle ya wuce.
Mu muna nan har sai Umar Hashim ya fito.
Mu yi masa congratulations.
A gaskiya matakin da mai girma Matawalle ya ɗauka akan maciya amanar wannan ma'aikatar ya yi. Daɗin armashin abin ma sai ya ce mai girma Umar Hashim shine zai hukunta su.
Ni ba Umar Hashim nake so ya hukunta su ba. Hajara nake so ta hukunta su. Saboda ko iyaka wannan alwashin da ta ɗauka. Kai ka san za ta ci ƙaniyar 'yan kusun ƙwa. Barayin banza 'yan zaman kashe wando.
Aha. Baɗa yaji, ni abin da na so idan za a hukunta su, to a yi masu daidai da zunubin da suka aikata, su tozarta, su wulaƙanta. Ta hakan ne mai hali irin nasu zai san cewa hanya irin tasu ba a bar bi ba ce.
Haba dan Allah, wannan wani irin mugun fata ne? Ai kamata ku yi masa addu'a, Ubangiji zai iya shirye su ai.
Amma yin mugun fata gare su ai halaka za su yi.
To kai menene damuwarka idan Ubangiji ya halaka azzalumai?
Wai da ni a zatona idan suka tuba Allah zai iya gafarta musu.
Nazir, lokacin da ake gaya musu ayoyin Ubangiji, mai yasa suka toshe kunnuwansu? Inda suna da rabo, ai tun a lokacin za su tuba. Ka duba fa gani, Sale har mace, amma haka suka dage sai sun zuban mata kima da mutunci. Babu irin magiyar da bata yi musu ba, amma suka zaɓi son duniya fiye da jin tsoron Ubangijinsu. To yanzu irin wa'annan shaiɗanin za mu roƙa wa afuwa?
Ni so nake ma da su da masu goya musu baya, Ubangiji ya kulle kulin kubura ya.
Sojan ma'aiki, kada ka ƙarasa, ba su haka. Ai ko iya haka abin da suka girba yanzu sun fahimta. Kuma tun daga duniya sun gane cewar Ubangiji baya barin haƙƙin wanda aka zalunta.
Da ka bar shi ya kwashe musu albarka domin ba su da wani amfani.
Ba su da amfani.
Kuma yanzu dole su duka a gabanki su nemi gafararki, idan kuma sun ƙi akwai gudawa wacce ta kama na kowa, su ma tana nan zuwa kansu.
Ni so nake baɗa yaji haɗarin da suka ƙulla wa Umar Hashim, to Ubangiji Allah ya juyar da haɗarin ya koma kansu.
Tilas rai yayi sosuwa.
To, salamu alaikum jama'a, barka da warhaka.
Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola.
Sunana Alhassan Kwalle.
Sunana Lawal Ahmad.
Sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata.
Sunana Salisu S. Fulani.
Sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB.
Sunana Tima Yola.
Ni ne naku ga zalimi ko a koda yaushe.
Ina ƙara sanar da ku cewa
za mu ci gaba da kawo muku shirin Lu'u-Lu'u
duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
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 Sunan shiri mai dogon zango.
A Kannywood Exclusive TV.
Lu'ulu'u.
Kannywood Exclusive TV. Lu'ulu'u.
Yana nan da misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
A kowane Asabar ƙarfe 8 na dare, ku ci gaba da kallon fim ɗin Lu'ulu'u a tashar Kannywood Exclusive TV da ke kan YouTube.
Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa a ciki.
A cikin dutse.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi, wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu garanta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado.
Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare, mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuran shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci, sai gani kamar kasuwancin zai ta yi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake. Mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile, ƙofa ta gabas, da an zo nan a tambaya da Malam Tasiu.
Muna yin addu'a ga duk waɗanda Allah ya kawo wannan waje na kusa ko nesa, Ubangiji Allah ka mai da kowa gida lafiya.
Masu tambaya daga Saudiya, ga hajiya nan, ita ce wakiliyarmu a Saudi Arabia a cikin garin Makka. Duk abin da ake buƙata daga wajena a cikin garin Makka zuwa Madina, zuwa ainihin Ta'if, zuwa Riyadh, har ko'ina za a samu hajiya da 'yar uwarta.
Ranar Laraba da ranar Alhamis da kuma ranar Juma'a muna cikin garin Kano, Tsamiya Babba, daidai Zawiya kusa da masallacin Idi. Ranar Asabar da kuma ranar Lahadi muna cikin garin Duhuwar Kura, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Ranar Litinin da kuma ranar Talata muna Kakori Mai Kasuwa, ƙaramar hukumar Guru, nan kusa da Birniwa, jihar Yobe, Najeriya.
Da izinin Allahu, a wannan watan na February zan zo Gombe ni da kaina in Allah ya yarda. Sakamakon ƙorafi na al'umma da suke ta maganganu ɓata gari suna yawo da sunana bil haƙƙi, to ba ni ba ne. Ina tafe idan Allah ya yarda. Ranar Asabar da ranar Lahadi na ƙarshen wata na February zan yi aiki bypass daidai asibitin Ishaya da izinin Allah. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala mai iko akan komai. Duk waɗanda suke zuwa wajena, Allah dan girman ka ka biya buƙata. Allah ka warkar da
Ilimi da nagarta.
Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da ta yi wa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimana'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara, da saurin inzali, kankancewar gaba, da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes, da duk sauran manyan cututtuka da ƙananan su wa'inda lokaci ba zai iya ba mu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannin al'umma sun yaba da aikin maganin. Shahararriyar cibiyar nan.
Ta ba da maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauƙi da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararren cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga adireshinmu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna kamar haka: How to Read and Write, Book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu. Everyday Words mai ɗauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa. Everyday Sentences mai koyar da jimloli cikin sauƙi. Everyday Grammar mai koyar da ƙa'idojin turanci masu sauƙi. Welcome to Oral English mai koyar da furucin turanci. Welcome to Grammar mai koyar da muhimman ƙa'idojin turanci. A Clever Boy mai koyar da turanci cikin nishaɗi. Littattafan dai su ne How to Read and Write Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar, Welcome to Oral English, Welcome to Grammar da kuma A Clever Boy. Duk mallakar MM Haruna suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Wai kamar ni Jibrin a cikin wannan ma'aikata a samu wanda su dinga gaya min magana kuma a gaban ido na.
Don Allah Samira, ki fitar da ni don Allah.
Wa menene yake faruwa ne?
Na kowa ne ke neman ya min sharri. Kuma na gaya Jibrin tare muka zo da kenan. Don Allah na annabi ki gaya mar gaskiya.
Ke Samira?
Na'am.
Ki gaya min gaskiya. Shin tare ko shigo cikin gurin nan ke da Karima?
Ina matuƙar farin ciki da taya ki murna na samun wannan ofis da kai na shugaban ma'aikata. Ba shakka da za a fasa zuciyata, lalle ba wanda ya kai ni farin ciki. Ina maki murna.
Na gode sosai, production manager.
Lalle Ubangiji shine mabuwayi. Yayin da kika miƙa wuya, sai gashi ya tseratar da ke daga sharrin masu sharri. Lalle ke ta musamman ce. Amma lalle ki taka tsantsan, ba kowa ya kamata ki yadda da shi ba.
Domin kuwa akwai ragowar 'ya'yan mage Karima, kuma su ma a sannu a hankali gaskiya za ta yi aikinta a kansu.
Ranke daɗe, mu je na raka ki ko?
A'a, Malam Tanimu, ina jiran Umar Hashim.
Na bar ki lafiya.
Ha'a, me yake faruwa ne? Akwai abin da ke damun ka ne?
Wallahi ba komai ranke daɗe.
To.
To ka tafi mana, ko kai ma Umar Hashim in kake jira.
A ranke daɗe. To shikenan, bari na je, ranke daɗe.
Allah ya kyauta. Faɗa ya ƙare, tunda dai an sauke Hajiya Izza daga kan kujerarta.
A'a Karima, da sauran rana a kaba. Koran Hajiya Nafisa daga wannan ma'aikatar ƙarshen izzarta ne. Amma kuma an kashe maciji ba a sare kanshi ba.
A ina kan yake?
Da mu da ita, cire Hajiya Nafisa daga wannan kujerar ya faranta mana. To idan saboda isgilancin ta cire Hajiya Nafisa ya faranta mana, ita kuma Hajiya Sara ta yaya hakan zai faranta mata? Wallahi Karima, na fi jin tsoron makircin Hajiya Sara akan na Hajiya Nafisa. Ita Hajiya Nafisa girman kai ne kawai, kuma yanzu an yi maganinta. Amma kuma ita wancan matar ita ce asalin matsalar. Duka fitinar da take faruwa daga gare ta ne. Don haka Karima, akwai aiki a gabanmu.
Malam Audu. Siko. Dama na gaya ma ba abu ne mai sauƙi ka ɗauka wa kanka ba. Sana ina guje maka. Kada Allah ya sa list da zai fito na koran ma'aikata a ma'aikatan nan sunanka ya zama farko.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamomin munafiki guda uku ne. Idan yayi zance sai yayi ƙarya, idan ya ɗau alƙawari sai ya saɓa, idan aka amince da shi sai ya ha'inci. Wannan alamomin duk sun tabbata a gare ki.
Siko kenan. Ni fa ba magana kora da kamfani ne take damuna. Ya za a in ga ruwan kuɗi zan samu miliyan 2, miliyan 1 zuwa miliyan 2 ta saɓace bayan kuɗin nan suna da muhimmanci a wajena.
Malam Audu, ka gode ma Allah da ya taimake ka ba kai marin nan ba. Don wallahi da ka kuskura ka yi marin nan, iya ma'aikata aka baka da su sai sun ragargaje ka. Allah kaɗai ya san yanzu halin da kake ciki. Ka gode ma Allah da ya kiyaye ka.
Saboda 'yar mai girma Matawalle ta yadda da ke, amma kin ci amanarta.
Ni ma na san ban kyauta ba. To amma abin da na fahimci cewa ita rayuwa tun a duniya kake girban abin da ka shuka. Sheɗan da zuciyata sun yaudare ni. Na yi tunanin na bi hanya mai ɓullewa domin na samu arziki. Ashe hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Akwai taɓo da cakwalkwali a cikinta.
Kai! Saurara da Allah. Dubi zubin da Allah ya mun. Akwai wani mahaluki a cikin kamfanin nan da zai iya caje da kan wallahi duk wanda na da ka ba zai tashi ba.
Lokaci bai ƙure miki ba har idan dai kin yi nadama da gaske kuma kin tubar wa Ubangiji, to ƙofar tuba a buɗe take.
Ko da a ce na tuba, ba na tunanin ba za a kore ni daga wannan ma'aikatan ba. Saboda na san ban kyauta ba.
Ina da yaƙinin cewa in dai Umar Hashim ne zai hukunta ku, to mutum ne mai tausayi da adalci da jin ƙai, lalle zai muku afuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku dai.
Barka zuwa.
Yawa, barka dai.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Malam Sali.
Na'am.
Wa aka aiko mawa da takardar kora cikin mu ne?
Eh to kafin nan dai yanzu abin da ke faruwa ƙasa shine abu na farko an sauke Hajiya Nafisa daga kan kujerarta.
Sam, ba na ma so in haɗa ido da shi ko Hajara, saboda abin da na aikata musu ba zan iya kallon su ba, da wani ido zan kalle su, saboda na san abin da na musu ban kyauta ba, ba zan iya ba, saboda yanzu kunya gaba ɗaya ta lulluɓe ni. Ni ban san ina zan sa kaina ba, ban san ma a ina kaina yake ba.
Wa aka ba kuma?
Umar Hashim yanzu shine akan kujerar Hajiya Nafisa. Abu na biyu kuma, Karima ta samu ofis a cikin wannan ma'aikatar. An ba ta ita ce shugaban ma'aikata baki ɗaya na wannan kamfanin. Yanzu mu dukkan manan kowa da kuka sani yana ƙarƙashin Karima ne.
Wai kana nufin hammu duka mun koma ƙarƙashin Karima?
Ƙwarai da gaske.
Kai, alhamdulillah. Ba ƙaramin daɗi na ji ba da wannan abin ya faru haka.
Waye ya zartar da wannan hukuncin haka?
Mai girman Matawalle.
To mun yi shiru. Yaro ya ga kara.
A'a, Malam Audu, kana da magana ne?
A'a, ba wani abu, ba komai.
A'a, na ga kamar kana da magana.
A'a, na fa gaya maka wanda abinci a ko me zan ce tunda aka riga aka yi haka kuma ai magana ta ƙare.
Malam Audu, yamu yamu ne ma'aikata, ka faɗa mana in akwai wani abu.
A'a, ba da albaka haƙuri wanda abinci.
To.
Lallai yau kai ka nuna min kai kolo ne, zaburarren kare mahaukaci mai cizo. Da alama ka manta ko ni ɗiyar wace ce, kuma ka manta ko nan ina ne. Wallahi tun da kake ja da izzata sai ka wulaƙanta.
Ai na san mai hali ba zai fasa halinsa ba, amma ina miki uzuri ne da jahiltar kalmar izza da kika yi. Kuma wallahi da a cikin san menene izza da baki ɗora makanki ba, saboda ita izza ta Allah ce shi kaɗai. A cikin Suratul Fatir aya ta 10, Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, man kana yuridul izzata, duk wanda ya kasance yana neman buwaya, wato buwayantuwa, ma'ana ɗaukakar rayuwar duniya da ta lahira, to falillahi izzatu jami'a, to ya sani buwaya wato izza ta tabbata ga Ubangiji ne. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, zantuka waɗanda suke tsarkaka ga Allah suke hawa. Wal amalu salihu, kuma aiki nagari haka Allah yake ɗaukaka shi. Wallazina yamkuruna sayyi'ati, amma waɗanda suke ɓoye munanan ayyuka suna aikata zunubai, lahum azabun shadidun, azaba matsananciya ta tabbata gare su. Wa makaru ula'ika, kaga makircin masu aikata irin waɗannan abubuwa, huwa yabur, shi yake halakar da su. Ayyukansu ba sa hawa zuwa Ubangiji, Allah baya karɓa ayyukansu. Daman wannan rana nake jiya miki, kuma gashi ta zo. Tun da farko na so ki fahimci manufata da kuma inda nake so in kai ki, amma gaba ɗaya kika ki fahimta ta. Amma yanzu kina da dama idan kin gyara halinki. Lokaci bai ƙure miki ba, zan iya matsa miki akan kujerarki.
Babu shakka, inda a ce sakamakon lahira ne ya riske ni a haka, to da sai in ce na yi mummunan ƙarshe. To amma ina so ka sani, nan muna duniya ne, kuma ita wannan duniyar tana da faɗi. Babu shakka yanzu kai ne a sama, amma wata rana za ka sauko yayin da ni ce kuma a samanka. Takaici na ɗaya ne, wai mutumin da na tsana
Yau shi ne akan kujerata. Kai ba jinin mai girma Matawalle ba ne, balantana ka gaji wannan kujeras. Don haka kai mai gadi ne, kuma ka sani idan na tashi dawowa da kai da kujerar duka zan gaji. Amma a yayin da kai kana matsayin mai yi mini hidima, na rantse sai ka zama ɗan aikina a cikin wannan babbar ma'aikatar, sai dai idan fecewa za ka yi daga cikin wannan ma'aikatar.
Da alama har yanzu baki laushi ba, shi yasa yake yin wannan borin kunyar. Kash, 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 kash. Baki da maraba da mutanen jahiliya. Anya ko ke zuciyarki akwai jini kuwa? Yanzu nan fa kina can sama kololuwa, amma Ubangiji ya dawo da ke ƙasa wanwar. Amma haka shine bai zama izina gare ki ba. To ki sani, ko da a ce ni ba jinin Matawalle ba ne ba, to ke ba za ki iya gada ta daga gare shi ba. Don haka yanzu ni ne shugaban wannan babban ma'aikatar, ba kuma alfahari nake ba, Allah ne bani. Kuma ko da kina boka kina malam, ke baki isa ki da ikon Ubangiji ba.
Umar Hashim, sabon mai riƙon ƙwaryar babbar kujerar babbar ma'aikata ta mai girma Matawalle.
Hajiya Nafisa, wacce ta zama korarriya daga babban ma'aikatar mai girma Matawalle.
Wallahi sai na ga bayanka.
In dai ban rabu da gaskiya da riƙon amanar da suka kawo ni nan gurin ba, to lallai za ki ci gaba da wulaƙanta. Ya hayyu ya qayyimu bi rahmatika nastaghisu.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum jama'a, ga wani albishir na zo muku da shi. Shahararriyar cibiyar nan mai ba da ingantattun magungunan addinin musulunci, wato BG Zamzam. Wannan cibiya ta zo muku da ingantattun magunguna game da matsalolin ma'aurata da kuma ba da gudunmawa akan wasu matsaloli da ya shafi ɓangaren sanyi da kuma mata masu matsalar rashin haihuwa, basir mai tsiro da kuma mara tsiro, haɗa da toilet infection, sanyin mara, ciwon siga da dai sauransu. Cibiya tamu tana na unguwar Lawan Bukar Junction da ke garin Maiduguri, Borno State. Za a iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya kamar haka, ko kuma a tura mana da saƙon karta kwana a manhajar WhatsApp a wannan lamba kamar haka. Wannan cibiya tamu tana tura magungunanta a kowane sassa na duniya. Muna muku maraba a koda yaushe. Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da magani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, sannan ina so in yi amfani da wannan dama in gabatar muku da wata shahararriyar tasha ta YouTube mai suna Jikan Daula TV. Wannan tasha tana koya abubuwa da dama, musamman abubuwan da za ka iya koya akan wayarka ta Android, wanda kuma za ka iya setting ɗin kira, za a iya kiranka ko da wayarka tana silent, amma idan wani shagiƙinka ko babanka ko mamanka ko wani naka dai wanda kake so ya kira ka, za ta iya ringing. Idan kana so ka sauke wasu applications, wannan tasha duk tana koyawa. Idan wani abu ya shige maka cikin duhu a cikin waya ta Android, idan ka bi wannan tasha mai suna Jikan Daula TV, ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawa, to duk zaka samu ilimi ingantacce na amfani da wayar Android ta hannu da ma wasu abubuwa da dama. Kai dai tafi kai tsaye kawai ka je ka danna subscribing akan Jikan Daula TV, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantaccen ilimi akan wayoyi na Android insha Allahu. Muna muku a fatan alkhairi, sannan kar ku manta da sunan tashar Jikan Daula TV. Mun gode.
Sa'adatu.
Assalamu alaikum masoyanmu.
Masu kallon shirye-shiryenmu na kan YouTube channel.
Ina ma abota kallon fina-finan YouTube.
Mun ne muku albishir cewa shahararren fim ɗin nan mai farin jini Sa'adatu wanda muke taimako tallan shi.
Sa'adatu.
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 Sa'adatu. Sa'adatu.
Ta sauya taswirar mijin nata. Sa'adatu.
Wani ƙayataccen ɗin fim ɗin fa mai suna Sa'adatu ga ƙaƙa ƙwafar uba ya fito.
Wannan fim za mu fara saka shi ne a ranar Lahadi 13 ga watan biyu.
13 ga watan biyu.
13 ga watan biyu.
13 ga watan biyu.
Ta shekarar 2022.
Faɗa min shi ne ya zo da kansa a matsayin master.
Allahu kai ne maganin musiba, don masu kin ka rabu kai hazaba, kai ne mai magani ya jalla rabba, baiwar ka ce na durkusa da tuba.
Sa'adatu.
Za mu fara sakar muku shi akan YouTube channel ɗinmu mai suna Sa'adatu TV.
Sa'adatu TV.
Sa'adatu TV.
Sa'adatu TV. Sa'adatu TV.
Sa'adatu TV.
Da misalin ƙarfe 8 na dare.
Da misalin ƙarfe 8 na dare.
Yadda ka kawai muke nema, ba wani abu ba.
Sa'adatu.
Allah da yaro ne ke da ina zuwa kife kazan da tafi.
Wannan shiri na Sa'adatu ya ƙunshi abubuwa da yawa. Akwai ilmantarwa, kuma sannan akwai nishaɗantarwa, sannan kuma akwai faɗakarwa.
Sa'adatu.
Ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora za mu sanar da ku.
Kada ku manta, kallo kyauta ne.
Kallo kyauta ne.
Kallo kyauta ne.
Sunana Abba Kamfa. Ina sanar da ku ma'abota sana'ar downloading na faɗin Najeriya. Akwai fim ɗinmu mai suna Sa'adatu ɗan downloading. Haɗin kan da kuke bamu muke so ku ci gaba da ba mu. Ku nemi wannan fastar fim ɗin namu a gurare da yawa. Garuruwa muna da ejen, muna da mutane wanda muke tura musu da kayan mu suke siyarwa. Na fina-finan Hausa kowanne. Ka bi dan ka zauna lafiya. Muna da Abbas yana nan akan babban titin da yake kan Malumfashi. Akwai idan ka je garin Gombe akwai ejen ɗinmu Ibrahim Bulama, cikin Maiduguri Abba Aji. Ni ne naku Abba Kamfa.
Gashin kuma.
Amma yarinyar nan za ta daɗin harka.
Ni ba haka nake ba.
Wani mara ɗa'a ne a cikin ku ya faɗa wannan kalmar?
Akwai abin da zaki niki.
Da kyau.
Wannan shine abin da zaki iya akai. Ban san suwaye ku ba.
Ya kake kallon mutane ne?
To murɗe mai wuya. Kin ga sai ki kashe ni.
Dama so kike da mutu?
Baki fahimce ni ba ne Anisa.
Sai aka yi yaya.
Da tuni kin daɗe a barzau.
Abdulmalik ne bani jini?
Yes, of course.
Wannan matsiyacin mara mutuncin?
Anisa?
Wallahi da a sa min jinin Abdulmalik a jikina, gwara a banni na mutu.
Wannan wace iriyar sana ce?
Love is the feeling that no one can avoid, but the worst things in love is to falling in with wrong person. Wani Tarko brings you another blockbuster, Daga Zuciya.
Ni ce wacce ka taimaka.
Kuma sai na neme ki, na rasa ki.
Ban samu na sanar maka da saƙon zuciyata ba.
Ba zan iya karɓar soyayya ki ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ina son ka, ina son ka, kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba.
A story of young university student, and also it is story that comprises love, tension, torture, as well as tips. What will be the end of the saga? Find out in Daga Zuciya.
Dakata Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba. Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba.
Kar ka biye mai son zuciya.
Wace ce ita?
Story Hassan Lambu, a produced by Mas'ud Rabiu.
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye. Me ke tafa da ke?
Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama.
Ba ni da lokacin ɓatawa da ke a nan.
Screenplay and directed by the spectacle director Abdul Dangaja.
Dan Allah ka duba ni.
Idan har ka yi nasarar dasa mata soyayya ta, ni kuma na yi maka alkawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta.
Na tabbata kowaye uban yarinyar da kake so a ƙasar nan, Aminin Allah zai iya aura maka ita.
Daga Zuciya. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora. Daga Zuciya na nan tafi.
Anya Nasma, kina so ki gama da duniya lafiya kuwa? Ni fa mahaifiyarki ce.
Kuskure ne dai kun riga kun yi tunda kuka haife ni.
Wannan yare ba so take gama ta gama lafiya.
Duk wanda ya kalle ni cewa yake ban yi kama da 'yar talakawa ba.
Mahaifina tsohon malamin makaranta ne wanda ya yi ritaya.
Shekaru 20 baya.
Ta duk gidan uban za ta.
Allah ya jarrabce ni da son rayuwar ƙarya. Na sha tambayar kaina me yasa na zo a 'yar talakawa. Da haka na taso da rayuwata, burikana suna bunƙasa.
Da saka man riga na
Da bala'i na saka kaina a private school, na yi manyan ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Tsinan na shegiya wadda ta yi silan mutuwa iyayenta da wanda ba su ji ba su gani ba. Wallahi ba dan na san mutuwa a garin ki hutu bace ba. Idan ba sai na aika ki inda kika sa aka aika iyayenki ba, Allah ya tsinan albarka.
Kamfanin Al'ajabi Film Production ke gabatar muku da wani sabon shiri, Wata Shari'ar.
Akwai Allah.
Ya za ka zo ka riƙe ta a benin jama'a?
Shine kwanciyar hankali na kawai.
Baka ganin hakan da matsala?
Babu wata matsala.
Ni ba hankali na kasa kwanciya.
Babu wata matsala.
Me ke faruwa ne?
Komai zai iya faruwa.
Ba yiwuwa.
Ashe dama akwai yiwuwar mutuwa a dalilin furta sau. To menene dalili? Menene kuma mafarin al'amari? Duk a cikin shirin Wata Shari'ar.
Ba mahalukin da ya isa hana.
To babu nasara.
To lalle zai zama ukuba.
A haka Allah ya tsara rayuwar.
Ban gane ba.
Kina tunanin zai tafi a banza?
Maƙiyinki ne fa.
Maƙiyi ya fi masoyi.
Shiri ne mai ban tausayi da ban al'ajabi, musamman a zukatan masu tausayi. Shiryawa tare da ba da labarin shirin Hauwa A. Usman Jidda, tsara labari Abdul Intelligent, ɗaukar nauyin shirin Adam Ahmad Muhammad. Wata Shari'a.
Zan baki kulawa da duk wata ƴa mace bata taɓa samu ba daga wurin ɗa namiji.
Ka wulaƙanta a cikin bainar jama'a?
Ni mari ɗaya ne miki, na yi alƙawari zan yi wa kaina mari 10.
Ka yi 20, 50, 100, amma ba zan taɓa son ka ba.
Bada umarni Aminu S. Bono.
Me yasa ka matsa ni sai da na yi ma magana, don me baka ƙyale ni tafiya ta ba?
To me hakan yake nufi kenan?
Wanda ni ce na zamo silar mutuwarsu.
Wata Shari'ar.
Wata shari'ar sai ranar gobe. Wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar.
Wannan shiri zai dinga zuwar muku a manhajar YouTube a cikin tashar Al'ajabi TV duk ranar Talata. Ku dai kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an ɗora wannan ƙayataccen shiri. Wata Shari'ar na nan tafi.
Babin da bai sawa.